Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wani sabon shiri. Shiri ne wanda zai ringa shiga loko da saƙo na kafafen sada zumunta domin ya ringa ɗauko muku labarai da suke trending, wato wayanda suka kawo cece kuce a kafafen sada zumunta. Mu zo nan domin a yi fashin baki a kan lamarin. So kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Al'amin Ladan Zamani, tare da abokiyar aiki na
Bilkisu Labaran.
Barka da shigowa, Bilkisu.
Barka ka dai, Alamin.
Maudu'inmu na wannan lokacin za mu tattauna ne akan abin da aka yi ta surutunsa a kafafen sada zumunta na Ahmed XM da matarsa, ko in ce amaryarsa, Safira. Kafin mu je a kan abin da ya shafi Ahmed da Safira, bari mu yi duba akan shin me ke kawo rashin aure tsakanin masoya bayan an daɗe ana soyayya. Wasu za su ɗauki shekara 10, wasu za su ɗauki shekara 5, wasu 3, wasu 2, amma kuma da ƙarshe sai a ga aure ya yi wahalar yiwuwa tsakaninsu. Me za ki ce akan haka?
Eh to, abubuwa da yawa suna iya faruwa a wannan lamarin. Na farko akwai iyaye. Za a iya cewa misali an ga wata a haɗa shi da wata, ka gane, ai auren zumunci. Eh, ko kuma za a iya cewa ma wasu a yan abokai da su yan uwa ana cewa wannan yarinyar da ka daɗe kana soyayya da ita kaza kaza, ai ta maganganu, maybe maganganun marasa kyau a kanta, ai kaza ce, kaza ce, kaza ce.
Masu ɓata alaƙa.
Yawwa, to wannan ma yana iya affecting har ka ji cewa kai, ka fara considering zan iya auren yarinyar nan ko ba zan iya auren ta ba, kai bari dai in aje magana a gefe. Sai ga mata suna cewa an yaudare su da sauransu, which yaudaran ne, amma kuma indirect yaudara ne zan kira shi.
To za a ɗauka da cewa akwai ziga da wasu shawarwari suka yi.
Yawwa, da ake bayarwa na har ka ji ka fara kokonto akan mutum.
Alaƙa sosai.
Akwai kuma na jini, wato genotype kenan. Za ka ga wasu jinin su bai haɗu ba a yi wannan auren, wanda kuma ya kamata a ce tun farkon soyayyan su sun yi magana akan wannan batun na cewa a'a, jini na kaza ne, ke fa jinin ki menene? Ka gani, tun kafin soyayyan bai nisa ba, idan ba zai yiwu ba kaga sai a dakata. Amma za ka ga an shafa shekara daɗi soyayya ana ta yi, ana ta yi, ba za a yi wannan binciken ba, sai gab da auren sai ka ga ai an ce a'a, jinin ku ai bai daidaita ba.
Wannan magana da kika yi na genotype, wato jini, ya sa kin taɓo labarin da ya shafi shi Ahmed XM da Safira. Kowa ya sani bancin shafe shekaru da suka yi suna soyayya a kafafen sada zumunta, let's say a TikTok ma. TikTok nan ne aka san su, sun yi trending, yanayin yadda suke wallafa content ɗinsu tare, suna soyayya a fili, mutane suna yawan comment, suna ba wasu sha'awa da yawan mutane. Sai kawai aka zo kwatsam sai aka gan shi yana fito da wata Safiya.
Ya auri wata.
Ita Safiyan kuma aka yi ta mamaki, ita kuma wace ce, wace ce?
Daga ina?
Daga ina? Abinda kawai za a ji a cikin social media ya fito boom, wai ya zaga kuma To wannan abun akwai ɗaura kai a cikin
Ya aure ya aure Safira. Sosai, shi yasa ai kawai sai da amsa fatan alkhairi, ba a san takamaiman menene ba, tunda dai gashi da sun dawo sun zo sun yi auren nasu. Wasu sun ce a'a, ai ya auri zaɓin maman shi ne, daga baya ya zo ya auri zaɓin shi. Yan social media, ni ban fahimce ku ba. Yanzu da wani ne fa yayi wannan auren cikin shekara ɗaya, da ana nan ana cewa ha, maza ba ɗan goyo bane, ya je ya ƙara aure bayan shekara ɗaya.
Kuma ni
Amma da yake na Safira ne da Ahmad, kowa yana taya su murna. Me yasa ya bambanta?
Eh to, abu ne da su sun wallafa soyayyarsa a TikTok, kowa ya sani. Ba kowa bane yake da labari da ya kawo labari.
Haka ne.
Kowa na da irin labarinsa na soyayya.
Haka ne, haka ne.
Amma su nasu sun zo TikTok sun yaɗa shi, mutane sun gani, sun shiga relationship ɗin su, don haka za su so su ga me zai faru, me yake faruwa, me zai faru.
Kuma an ji musu daɗi sosai.
Gaskiya da yawa mutane sun taya su murna, wasu suna tausayawa Safiya, wasu suna jiwa ita Safira daɗi, inda ake ganin cewa ai ita dama ya kamata ya aura. Sannan yanzu gashi ya zama two star general, yanzu yana riƙe da mata biyu, it's not easy da sauransu.
Akwai kuma wani batu da na ji shi ma duk akan shi Ahmad ɗin, da cewa shekaran shi 20 da wani abu ne, amma yana da mata biyu. Yana da a ɗan 20 da wani abu yana da ƙarfin, ba a cire batun kuɗi, yana da, ya zan ce, hankalin da zai riƙe mata biyu.
Zai aje mata To ana iya cewa a ɓangarensa maybe Sansa suke yi dai, suka ji cewa babu yadda za su yi su aure shi sai shi din suka aure shi.
Sai shi.
Ko kuma dai kuɗin nan da kike gani, shi ita mace fa mun gano da cewa in dai kuɗi ne
A'a, ban yarda da wannan ba.
Da yawa mata suna yin kuskure, ko kuma duka dai har mazan ana kuskure akan abin da ya shafi wajen aure, saboda idan perception ɗinka ya koma akan cewa da kuɗi zan iya auren wacce, ita kuma nata ya koma akan cewa a'a, sai mai kuɗi zan auri wane, to kin ga ai ya zama ba aure kuka yi ba, kun maida abin kaman jari. Wato jari ne mana, saboda abin da yake nan aure kuma ba akan jari ba ne.
Haka ne, haka ne.
Yes, an san gaba ɗaya rayuwar duniya kuɗi yana taimakawa wajen rayuwa, saboda ko mata ce ka aura, in ya zama baka da kuɗin da zaka ɗauki nauyin ta, Akwai matsala.
Akwai matsala.
Za a zo a ji kanku ne, ko da ba a jin, duk yadda soyayya ta kai ƙarfi, in ta ce in yau baka kawo mata abinci ba, gobe baka biya mata buƙata ba, sai an ji kanku. So kuɗin yana taimakawa wajen zaman auren.
Eh, amma
But amma kuma kai ya zama shine abin da ake kallo a wajen aure.
Kacokan abin da ake kallo. Haka ne. To gashi dai shi Ahmad din ya dawo ya auri wacce ya sani titili titili, suke TikTok ɗinsu tare. To menene gaskiyar lamarin? Kaga ba za a sani ba.
To a wannan gaban za mu iya cewa kenan wasu da suke cewa maza ba 'yan goyo ba ne, yanzu sun zama 'yan goyo kenan. Ta ɓangaren abin da ya shafi Ahmad.
Eh to. Ka san akwai abin da ya faru a makon da ya gabata din na Seaman Abbas. Inda ya zo ya samu matsala da matar shi bayan ta sha gwagwarmaya da shi, kai, matan nan ta yi ƙoƙari akan mijinta. To sai kuma yanzu labari ya fito na cewa har dukanta ma yake yi, wai akan cewa wai an bata kuɗi kaza kaza kaza. To an ce maza ba 'yan goyo ba ne a wannan ɓangaren, to sai kuma daga baya an zo an ce kuma 'yan goyo ne. Ni kam ina so in sani, za mu goya mazan ne ko ba za mu goya su ba?
To abin da ya shafi shi a lamari na Seaman, idan kika duba tun daga farkon matsalar da ta fito da babu abin da take buƙata irin a fitar mata da mijinta. Babu maganar kuɗi, duk da su irin Aminu J Town sun zo sun yi magana a bata kuɗi, abin ya kawo zage-zage da sauransu a kafafen sada zumunta.
Haka ne.
To abun mamaki, sai kawai aka ji wai ta fito ta wallafa bidiyo akan cewa wai shi Seaman ɗin da 'yan uwanta, wai ana dukanta, kuma wai kuɗin da aka bata wai ta cinye.
Yana dukanta.
To ni abin ya ɗore mun kai wanda ya gaba
Kuma bayan su wa'annan 'yan uwan nashi, lokacin da aka kama shi ita dai fafutukan yin komai da komai.
Sosai, amma duk abin da ta yi, bancin sacrifice ɗin da ta yi da zuwa da ta yi aka fito da shi, yanzu dan Allah taimakon da ta yi Bai isa ba, sai an kawo wani issue kuɗin da babu tabbacin cewa an bata kuɗin
Duk bai isa ba. Sai to in ma an bata kuɗin, In ma an bata kuɗin, waye gwagwarmayan a har ta samu aka bata kuɗin?
Inda ma Matsalar take, babu ma tabbacin an bata kuɗin saboda shi president.
A ce ma wai a ce an bata ɗin, misali a ce an bata ɗin, ita ta sha wahala, ita ta taho tun daga garin su ta zo nan Abuja, shekara da shekaru mijinta na kulle, ta je aka wulaƙanta ta, aka mata menene, ta zo ta san yadda ta yi mijinta ya fito, kuma ta samu.
Sai da ta yaƙi an fito da shi. So tunda an fito da shi, me ya kawo wani magana cewa wani kuɗi? Amma gaskiya a wannan wajen, duk da ni namiji ne,
Ku ba a goya ku.
Baran goyi bayan abin da ya aikata ba. Duk da ba mu san wani abubuwa, kin san aka ce ma'aurata ba za a san ko kuma akwai, ita ta fito dai ta ce ga dalili, amma kuma Allah kaɗai ya san abubuwan da suke faruwa kuma a tsakaninsa a cikin gida.
Me ya faru? Haka ne.
To babu abin da za mu ce a nan dai, sai dai mu ce to wanda ya nagari kansa. Sannan kuma yana da kyau mutum ya zama ɗan halak. Idan duk inda mutum ya maka halacci, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka ga ka nuna masa kai ma ɗan halak ne. Sai dai mu ce- Ah, wai abun ya kai har da saki?
To an ce ma fa ya sake ta. To.
To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ya kara musu haƙuri dai, don tsakanin masoya ba a shiga.
Allah ya kara mata haƙuri ita kuma.
Allah dai ya dawo ya sasanta sun su zauna, saboda shekarun da suka daɗe da sauransu.
Haka ne fa. Wallahi.
Kuskuren da ya aikata ya gane, ya dawo ya gyara. To da ƙarshe, kiran da zan yi wa mata ko kuma 'yan uwanmu mata da su mazan ma akan abubuwan da suka shafi shi soyayyar gaba ɗaya. Ka zo ka ga yarinya kana santa, ka nuna kana santa, ta ji ta yadda da kai, kuna soyayya, wataƙila ma yadda ya sa kana wallafa bidiyoyinku a kafafen sada zumunta, yadda kuke mu'amala, yadda kuke soyayya, ka wallafa a social media, ka yada ko ina mutane sun gani. Sai daga baya kawai ka zo ka ja jiki ka ce ba za ka aure ta ba. Wannan gaskiya ba hanya ba ce, saboda duk wanda ya yi contributing wajen tarwatsa rayuwar wani, To ya sani da cewa shi ma mahaifi ne, zai haifafa, kuma ba zai so shi ma a yi wa nasa haka ba.
Haka ne.
Sannan su mata da suke mai da hankali su ba da soyayya na 100%, a zo social media mutum ya taɓa ki, mutum ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ki saki jiki a wallafa bidiyon ma tare da ke, sannan mutum ya zo ya ƙyale ki, ki san da cewa wannan hatsari ne akan ki babba. To duka duka dai a nan za mu naɗa tabarmar shirinmu. Kafin da naɗe, zan so mu ji ta bakin Malama Bilkisu me za ta ce na ƙarshe.
Eh, to magana da kai na cewa wallafa soyayya a kafafen sada zumunta, ba ma wallafa, ba wai kawai sai ku wallafa shi a kafafen sada zumunta bane. In dai ka san soyayya nan taku da yar mutane ba inda zai je, to tun wuri kan ma a yi nisa ka dakatar da shi, ko kuma ma kan ma a fara. Ba dole bai sai da suke wallafa a kafafen, akwai wanda suke shirye shirye suna soyayya shekara shekara ba ma san suna yi ba, amma za ka ga ya zo ya bar diyar mutane, ko ita ta zo ta bar shi, a zo ana "Ah, namiji ba dan goyo bane, ah, macen nan wannan ta yaudare ni." Dan Allah, kun san cewa aure za ku yi, ko kuma ga inda duk da dai kaddarar rayuwa daban-daban ce, abin da kake so, abin da Allah ya so maka daban.
Daban-daban. A dai canza maza, matan ma da suke da matsalolin su ma su canza. Wani abun ma mata ne, ba za a ce komai ba kafin a ce na yi supporting maza. So masu kallon mu a nan, kamar da na ce za mu naɗe tabarmar shiri, sai Allah ya sake sada mu a wani shiri na gaba. Ku kasance da mu a Fact News Africa da Fact News Hausa a kafafen sada zumunta domin ganin update da abubuwan da za mu ringa samu ku yau da kullum. Mu kasance lafiya.